أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umman duniya mai albarka, a ‘yan uwa musulmai maza da mata, wanda ya kowa da kowa fatan alkhairi. A insha Allahu rabbi, kamar yadda muka sani, kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin hisabi da kuma ramli. Insha Allahu rabbi, a wannan rana, a wannan bigire, mun tsaya a wannan mataki ne za mu kawo muku bayani akan burjin Aƙarabu. Aƙarabu kenan, burjin arziki, burjin manyan mutane kenan. Akwai tarihi mai girma akan Aƙarabu wanda lokaci ba zai bayar ba, amma aka bibiya za a tabbatar. Za mu faɗi wasu daga cikin ɗabi'o'insa saboda jama'a su ji, wanda bai san burjinsa ba sai ya samu a fitar masa saboda ya ji ya tabbatar da irin sana'an da ya kamata ya yi da kuma irin matan da ya kamata ya aura da dai sauran kuma irin garin da ya kamata in zai fita nima da inda ya kamata ya dosa. To insha Allahu rabbi dai a gurguje za mu tafi kan bayanin kai tsaye. Yau gaba ɗaya bayanin mu zai tafi ne akan burjin Aƙarabu. A ranar sa'arsa ita ce Talata. Sannan tauraron da yake juya shi a ɓangaren ramli shine Humra da Kausaji, a ɓangaren hisabi kuma tauraron Murik. Wannan shine sojan tauraro kenan. Wannan su ne tauraron da suke wakiltan a mai wannan burji. A insha Allahu rabbi. To shine malam ya ce wannan sojan tauraro kenan shi ke da ruhanai da kuma rafanai da sauran surruka wanda sun fice a faɗa da baki. Insha Allahu rabbi. To masu wannan burji suna da zafin hannu wajen addu'a ko ba da magani. Idan Allah ya sa mai wannan burji yana harkan addu'a ko kuma harkan ba da magani, nan da nan da sun ɗaga hannu Allah yake musu. Ko ba da magani nan da nan suka bayar, za ga Allah ya yi jagora, an samu nasara, an samu waraka. Ya sa ma wani lokacin za ga har suna mamaki a ce mutum ya addu'a su ga wannan. To su wannan yanayin halitta ne, haka Allah ya yi su, wannan baiwa ne nasu. Sannan kuma kamar yadda naka faɗa, suna da zafin hannu wajen ba da magani, da sun ba da insha Allahu rabbi nan take ake warkewa da izinin Allah. Sannan mai burjin Aƙarabu sarkin haƙuri kenan na wani lokaci. Za ka yi ta yi masa abu na wauta kala-kala, amma kuma ya ta haƙuri yana ƙyale ko kuma ya gwada maka kamar bai sani ba, saboda tsaban halin iya dattako da iya zama da mutane. To amma kuma idan ka kai shi matuƙa, to zai iya ɗaukan mataki na ban mamaki, wanda matakin to insha Allahu rabbi ba zai wa kowa daɗi ba. Saboda shi in ya ɗaga ma ƙafa, ya ɗaga ma akan abu ba gane ba, to in ya zo ɗaukan mataki zai ɗauki matakin da kowa ma sai ya yi mamaki. Sa'annan kuma suna da riƙo sosai, musamman mace Aƙarabu suna da matuƙar riƙon abu a zuciya. In ka masa abin alkhairi ba zai manta ba, haka in kai masa na sharri ba zai manta ba. Gwara ma ka yi abin alkhairin, saboda gaskiya mai burjin Aƙarabu ba shi da mantuwa, yana da riƙe abu a cikin zuciya. Sannan mai wannan burji bai cika yawan magana ba, musamman ma in abu babu ruwansa bai cika yawan shiga ba. Sannan kuma bai cika yawan ƙorafi ba, sai dai kawai ka ga ya aikata. In kana yawan masa abu bai cika yawan ƙorafi ya dinga cewa kaza kaza ba, kawai in ya niyyar abu kawai za a ga ya aiwatar ne. Insha Allahu rabbi. Sannan mai wannan burji kuma yana da yawan kyauta da zuciya ɗaya. Duk abin da ya baka kawai ya riga ya baka ne saboda Allah da manzon Allah, baya wani kai kawo a kansa ko kuma ya ma gori ko wata ran. A'a, duk abin da ya ma kawai ya ma dan Allah ne. Sannan kuma suna da zafin nama a wajen aiwatar da wani aiki, shaf shaf za ga suna yin abin da suka sa a gaba. Sannan kuma suna da zafin zuciya, fushi. Idan suka yi fushi, wani lokacin da ƙyar ake iya controlling ɗinsu ko su yi controlling ɗin kansu, saboda rai ya ɓaci ba abin da ba kuma sa iya aikatawa.
Sannan suna da saurin ankara da maƙiya ko masu kai musu farmaki, za ga suna saurin ankara, Allah yakan ankarar da su wani tabbas ba masoyinsa ba ne tsakani da Allah. Sannan kuma suna da kaifin ƙwaƙwalwa, sannan suna da matuƙar sha'awa. Ana yi musu kyakkyawan zato kan tara dukiya nan gaba. Lallai ana yi musu kyakkyawan zato sosai. Sannan kuma idan sun yi tsawon rai, mafi yawancinsu za ka ga ba su cika ƙarya ba. In sun yi tsawon rai kenan suke tara dukiya. Sannan kuma a tsarin halittarsu Allah ya taimake su, mafi yawa za ka ga ba su cika yin ƙarya ba. Komai girman ka za su gaya wa mutum gaskiya. Eh, za ka ga ana haihuwansu farare ko wankan tarwaɗa ko baƙaƙe ko masu fatsi-fatsin launi. Sannan masu wannan burji zaka mai wannan burji za ka iya samun sa mutum ne mai daidaitaccen tsayi. Suna da ƙarancin gashin gira da kuma suna da ƙarancin gashin gira kai na saman idanu. Eyelash kenan. Sannan kuma idan suna tafiya za ka ga ƙafafunsu a haɗe suke. Sannan suna da kyawawan idanuwa, sannan kuma suna da fushi in an ɓata musu rai. Masu burjin aƙarabu suna da yawan magana. Eh, suna da yawan magana. Idan kuma ana musu da su ba wuya sun yi fushi, ya sa ma ba su cika yin jayayya ba. Kawai da an fara za su ce kawai a bar magana saboda ba sa son yawan jayayya. Yanzu za ka ga ba wahala sun yi fushi. Shi ya sa ma ba su cika yin jayayyan ba, kawai wani lokacin sai ga kawai da an fara magana kawai sai su bar shi akan inda ka ce ɗin, saboda ba sa son yawan jayayya. Wani lokaci kuma suna da yawan kasala, kuma sannan suna da yawan mantuwa. Shi yasa in za ka yi mu'amala da mai burjin aƙarabu sai ka kasance mai haƙuri da kuma yawan yi masa tuni akan da al'amarin da za ku yi, saboda Allah ya yi shi yana da mantuwa. Sa'annan kuma suna da saurin hukunta mutum idan ya yi musu laifi. Da zarar mutum ya musu ba daidai ba, za ga suna saurin hukunta shi kawai, saboda su ba za su tara mutum ba. Eh, suna saurin hukunta mutum. Sa'annan kuma ana yawan yi musu hassada. Eh, sannan kuma Allah yakan hore musu kaifin basira ta ƙirji. Sun fi riƙe karatu. Sun fi riƙe karatun da aka yi musu bayani. Mafi yawa za ka yi musu karatu a littafi ga ba su riƙe ba, kuma sun yi karatu a littafi kaga sun manta, amma da zarar an ce ka yi musu bayani ne, to za ka ga su sun fi riƙe bayani masu wannan burji. Eh, duk bayanin da ka yi musu za ka ga in su zo maimaitawa za su iya maimaita shi kamar yadda aka yi, ko da karatu ne kuwa. Insha Allahu Rabbi. Sannan kuma sun fi son idan malami yana bayanin karatu suna kallon sa. To insha Allahu Rabbi idan yana yi za ka ga an gama sun iya maimaitawa. Sannan kuma za ka ga suna girma, arzikin suna ƙaruwa, kuma yau maƙiyansu suna ƙaruwa. Yasa ake so mai burjin aƙarabu ya dage ya dafa'i. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ne, kullu zi ni'matin mahsudun. Duk wani wanda Allah ya wata ni'ima za ka ga akwai wasu mutane da za ka ga suna yi masa hassada. To musamman mai wannan burji yana da hangen nesa da kuma abubuwa kususiya ce wanda Allah ya yi mai wannan burji. Ko mutum ya sani ko bai sani ba. Don haka wannan shine bayanin da muka kawo akan mai burjin aƙarabu a taƙaice. Alhamdulillahi, kar ku manta kuna tare da Malam Usama na Annabi. Masu buƙatan zoben burjinsu na dafa'i da na jalabi. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu na tauraron ɗan adam na samun ɗaukaka da kuma samun shuhura da samun tarin jama'a akan duk abin da mutum ya sa a gaba da kuma samun ƙarin matsayi akan duk sabgar da mutum yake yi da dai sauransu. Ko kuma mai buƙatan na Ismullahi Al'azam, shi kuma aiki 100 ba ɗaya yake yi. Duka insha Allahu Rabbi za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka, wanda su ne 090 21 86 93 10, ko kuma ɓangaren WhatsApp 080 60 59 34 86. Masu buƙatan kuma kawo mana ziyara, muna cikin birnin Kano. Insha Allah ka zo birnin Kano da local government, ka ce a kawo ka ɗan dishi daidai gidan Malam Sani mai ishirin ne. Insha Allah Rabbi duk wanda ka tambaya ya sani zai kawo ka. Anan kuma da ka tambaya za a kawo ka inda muke insha Allah, ko kuma in ka zo nan sai ka kira waɗannan lambobi da kake gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.